Matar Hassan kashi na 14, wallafar Ummu Fu'ad, wanda ni Anti Mimi nake karantun mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Washe gari da sassafe Momi ta tashi baki ɗaya, ta haɗa komai da komai na tafiyan Nisha kuwa. Tun asuba ta yi wanka ta fito, tana fitowa ta kalli Momi da Daɗi. "Na tafi ƙauye Gugel, direba zai kai ni, zan je na tabbatar da mutuwan Hassan, kuma zan je in ji ya aka yi da ya rasu, dan dole ne a gaya min wannan. Ba zan taɓa yarda ba. Idan ni ce silar mutuwarsa, ba zan yafe wa kaina ba, ba zan taɓa samun farin ciki ba. Momi, na tafi. Daɗi, na tafi, na fasa zuwa gidan Kaka Hauwa, dole in je in bincika ya aka yi mijina ya rasu." Daɗi, "Hafi, oh my God, ki tsaya ki karya, ki ɗan ci wani abu." "I cannot eat anything, ba zan iya cin komai ba, dan Allah ki bari Daɗi na tafi." "Momi, na tafi." Daɗi na ganin ta fita ya bi ta. "Nisha, tsaya mana, tare za mu tafi." "No Daɗi, kana shan wahala da yawa, maganar hawa da saukan nan, dan Allah ka bari kaji." Shikenan. Direba na ganin sun fito ya matso kusa da Daɗi ya ce, "Ka tafi da ita a hankali dan Allah, kaji, ka kular min da ita. Momi ta riga ta sa miki komai da zaki buƙata, dan haka ki kula da kanki duk yanda ake ciki. Dan Allah ki samu gurin network ki kira ni ki gaya min, kin ji?" "Ba komai Daɗi, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Motar su na fitowa suna tafiya mai nisa, bai fi da minti 30 ba sai ga motocin Mai Martaba da kansa ya zo. Suna zuwa daidai da gidan direba ya tsaya tambaya akwai Nisha. Hussein ne ya dan zauke glass ya ce, "Nisha na ciki?" Ya ce, "A'a, ai Nisha ta tafi, ta fita, ina tunanin ma ta yi tafiya ne." "What?" Da hannu ya buga steering ɗin motar. "What? Tafiya zuwa ina kuma, bayan ta san zan zo fa yau? Mu tsaya kike yi min haka? Me yasa za ta yi wata zuciya ta haka? Me yasa za ta yi wa rayuwa ta haka? Ga wannan paper ɗin ta bani, ta ce na baka." Wani paper me a cikin sa? Buɗewa ya fara karantawa kamar haka: "Assalamu alaikum dakta, idan kana son gani na, ina buƙatar ka ga duk wannan mutanen da mambobinsu yake ƙasan nan, ka kira su ko kuma ka sa a kira maka su. Ina son ka gansu a yau, ba wai sai gobe ba. Idan ganin su ya wuce yau, to har abada ba za ka ƙara gani na ba. Duk sanda nake maka zan rabu da kai in ƙyale ka. Idan kuma ka ga wannan patient ɗin har suka samu abin da suke buƙata a gare ka baki ɗaya, ka gama mun komai, kuma ba ni da abin da zan biya ka, sai dai na yi maka addu'a. Na gode, daga yar uwarka abokiyarka Nisha. Idan ka kammala, ga namban nan, ka yi min text ka gaya min, amma fa idan ka kira ba zai shiga ba." Yana gama karantawa ya buga steering motarsa tare da yin wani tsawa. Momi da ke bayan motar ta ce masa, "Son, are you okay? Me haka? Me ya faru? Mu ƙarasa mana daga ciki. Ka ja ka tsaya ka gama karatu mai ta rubuta." "Momi, ba ta nan, ta fita. Hasali ma ta sa mun wani condition. Ku shiga, ni yanzu zan juya zan je asibiti na bayan an kira mun wannan lambobin yanzu tana son na duba mata su yau ɗin nan. Zan haƙura da duk wani abu, zan je na duba su, ko da zan samu na ganta. Ku shiga, dan Allah duk abin da ya faru ku sanar da ni ko ta waya ne, dan Allah, sai na zo." Motan ya fita ya yi ma direbobinsa alama da su zo da su juyo da sauran motocin. Nisha na sauka a mota ta sa niƙab a fuskarta, ta tari mai mashin ya sauke ta daidai ƙofar gidan su Delu. Da salama ta shiga. Delu da murna ta shimfiɗa mata tabarma tare da yi mata sannu da zuwa. Ta ɗebo ruwa mai sanyi daga cikin tulu ta bata, sai da ta sha sosai sannan ta cire niƙab ɗin. Murmushi Delu ta yi tana cewa, "Yar birni, ai na gane ki ta ƙamshin turarenki, ina ta saka idon ki shiru sai kika ji mutuwar Hassan. Wallahi gwara da kika rufe fuskar ki, Allah ya taimake ki, dan ina tabbatar miki da wani ya ganki a ƙauyen nan ya fahimci ke ce, da yanzu an babbanka wa gidan nan wuta, hadan ma hadan mu za su yi su ƙona mu, domin kowa a ƙauyen nan yana cewa ke kika kashe Hassan sanadiyan wannan gudun da kika sa shi. Gashi dama an faɗa miki ba shi da lafiya sosai, amma baki tausaya masa ba, kika tafi kika bar shi a lokacin da ya buge jikin wannan bishiyar kukan. A lokacin ne Allah ya ikonsa ya faɗi a ƙasa. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba, duk da Hassan dolo ne, na ji mutuwarsa sosai da sosai. Mutum ne mai dariya da fara'a, mutum ne mai son mutane, babu ruwansa. Wallahi baki ga yadda yake kiran sunanki ba. Hassan na son ki so mai tsanani, yana matuƙar ƙaunar ki. Gaskiya gaskiya ki aikata abin alkhairi a rayuwa, domin baka san A wani lokaci zai taimake ka ba. Wankan gawan da kike koya mana ya fara aiki ne akan Hassan, domin da ni aka wanke shi, muka yi masa wanka, muka suturta shi, aka yi masa sallah, aka kai shi gidansa na gaskiya. Ki haƙuri dan Allah, ni ma na san ba da gangan zaki wannan abun ba, dan ina da yaƙinin ke ɗin mai tausayi ce, kina ƙaunarsa fiye da tunanin mai tunani, amma dan Allah me yasa kika gude sa? Bayan kin san ke ce farin cikin sa, kuma kin san da yana miki son da shi baya yi wa kanshi, soyayyar da yake miki. Wani ajiyar zuciya Nishi ta yi ta share hawayen da ke zubo mata, ta kalli Delu ta dafa kafaɗar ta ce, Delu, na yaka ne saboda na tsirar da kaina da kuma kuɓutar da mu baki ɗaya. Hassan wani irin mutum ne shi mai tsananin buƙata, kuma na san a lokacin da ya biyo ni akwai wani abu da yake buƙata a gare ni, kuma kin san ba hankali ne da shi ba, a tsakiyar hanya ma ta kama sai ya ce zai wani abu, shi yasa na guje sa. Amma wallahi wallahi har ga Allah ban zaci zai mutu ba, ashe ni ce sanadiyar mutuwarsa. Ba zan saka niƙab ba, zan fita su kashe ni, ni ma ba mutuwa, gwara in je can mu yi rayuwar mu tare. Duk da a yanzu ina cikin ruɗani, duk da ba zan ce miki ina son sa ba a cikin zuciyata ba, amma a gaskiya rayuwata zame min wani iri, na kasance cikin kunci, zuciyata tana yi min zafi sosai, ji nake kamar ba ni ba, ji nake kamar wani babban al'amari ke shirin faruwa da ni, ashe dai da gaske ya mutu. To Allah ya ji kan haska Hassan, Allah ya gafarta maka, ni baka yi min komai ba, idan ma ka yi min na yafe maka, Allah ya sa aljanna ta zama makomarka, babu komai, rayuwa ce, dole bari na fita. Mai martaba da Momi suka sauka, mai gadi ya musu iso har cikin babban falon da ake ajiye baki, sannan ya shiga ciki ya sanar da Daɗi da Momi cewa ga su sun iso. Momi ta sako babban hijabinta har ƙasa, sannan ta yi sallama ta shiga saka gaisa da mai martaba. Momin Hussein ta kalli Momin Nisha, mata dan Allah ina son mu ji wani ƙarin bayani idan har ba damuwa, dan Allah wane ne Hassan da ya yarku take ta faman ambata a lokacin da ta ga ɗana Hussein? Dan Allah muna neman ƙarin bayani a gare ki. Ajiyar zuciya Momi ta yi tare da ce mata, bari mu nuna miki hotonsa, ‘yarmu ta haɗu da shi ne a lokacin da take zagaye zuwa wani ƙauye, a nan ta gansa, da ke a gaskiya ta yi karatu ne a Oxford University, a nan ne suka haɗu har ta kamu da son sa. Da ta dawo ƙasar nan ba irin neman da ba mu yi ba, ga baki ɗaya ta kwashe duk wani labari ta faɗa musu, amma abin da ta cire shi ne bata gaya mata Nishi ta auri Hassan ba. Tashi ta je ɗakin Nishi ta ɗauko wayar Nishan ta nuna mata hoton, tana nuna musu hoton Hassan zubar ta miƙe, mai martaba wallahi shine wannan, kalle shi sak Hussein, farin fata kawai Hussein zai nuna masa, ka duba ka gani shine wallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine tabbas shine dan Allah ku taimaka mu je ƙauyen nan yanzu yanzu nan. Daɗi ya kalle su ya ce shikenan ku tashi mu tafi, dan gaskiya ba su faɗa musu cewa Hassan ya mutu ba, musamman ma da suka ga yadda matar ta ruɗe sosai, ta kusa fita hayyacinta, yasa ba su faɗa mata cewa Allah ya yi wa Hassan rasuwa ba. Sun kama hanya zuwa ƙauyen Gugel. A lokacin da suka sauka suka tsatsaya, mai martaba ya kalli Daɗi ya ce a'a, ya na ga ka tsaya? Ya ce ranka shi daɗe, ai mota ba ta shiga wannan ƙauye. Wai kana nufin mota ba ta shiga wannan ƙauye? To a me za mu tafi ƙauyen kenan? Eh to ranka shi daɗe, sai dai a samu mashin zuwa ƙauyen, idan kuma ba mashin ba sai dai a kori kura. What? A kori me? Mai martaba ni fa ko ba a kori kura ba, ko a ƙafa aka ce za a tafi wallahi zan je domin na ga ɗana, na je na ga ya yake. Momi da ke gefe ta juya ta kalli mai martaba cikin fuskar tausayi ta ce, mai martaba ba ni fa ko ba a kori kura za mu tazi, ko da ƙafata zan taka to tabbas zan tafi, komai nisan sa na ga ɗana Hassan, mutum mai shigar rai, duk ɓacin ran da nake ciki sai ya saka ni farin ciki. Ayya my lovely son, yau insha Allah zaka ga mominka, zan rungume ka, zan baka abinci a baki, zaka min dariyar nan naka mai shigar rai. Sai murmushi take tana farin ciki, kanta ta ɗora a kafaɗar mai martaba, baya kama hannunta ya riƙe. Queen, kin san me ina ji a cikina? Zan ga Hassan yana ce min ranka ya daɗe, zo mu yi dambe mu ga wa yafi ƙarfi tsakaninmu ni da kai, Jabir da Hussein. Kai Hassan kama isa ni da Daɗi zan yi, kai kuma ka yi da ɗan uwanka Hussein. Oya Daɗi mu fara, ha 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 my son, ina son ku dukan ku, amma kaddara ta raba ni da Hassan. Idan na tuna wannan lokaci da nake ganin su su uku sai farin ciki ya lulluɓe cikin zuciyata. Kamis, ya na ga mun tsaya kusan minti 30 babu mashin?
Ai ranka ya daɗe, sai mu kai awa 2 ma babu mashin. Ya salam, yanzu haka wa'annan mutane suke rayuwa? Idan wani emergency ya tashi fa, kamar haihuwa, rashin lafiya da sauransu. Wayo Allah na, yanzu haka ɗan ciki na ni Mu'azzam yayi rayuwa a irin wannan gurin? Dole mu san abin yi. Calm down. Calman dudu, calman duduwa, akwai wani sarki a cikin gari, baya dubi ga talakawan gari. Samsan ina ma a ce ni Ilu zan zama sarkin gari. Calman dudu, tabbas rake ma kyauta za ku sha. Calman dudu, yauwa ranka shi daɗe, ga wasu nan zuwa da akori kura su huɗu. Yanzu kuna nufin akori kuran zan shiga? Momi da ke zaune jigum ta kama hannun mai martaba ta fara magana cikin sanyin murya da ɗaukar hankali. Mijina, ganin ɗanka ba zai sa ka cire rawaninka a ajiye masa ba. Kai da kullum kake cewa duk ranar da ka sa Hassan a cikin idanunka za ka yi murabus daga kan kujerarka, shikenan ka zauna saboda babu mashin da zai shigar da mu. Ni zan taka da kafata na je gurin ɗana, ko da kuwa zai kasance na rasa rayuwata akan hanyar tafiya. Na barka lafiya. Tana kai ƙarshe maganar da ta buɗe ƙofar motar ta fita. Shi ma buɗe ƙofar ya fito da hannu ya yi wa fadawan alama da su tsayar da masu akori kuran. Ilu da ke gaba yana tafe yana rera waƙar sa kamar an ce juya, ya ga police ya ɗana bindiga sama. Wayyo na shiga uku, ban lallace ba, shikenan yau zan ga Hassan. Ayya wallahi ban so na bika ba amin ba na. Wayyo kai malam, ka san Hassan? Eh, na san shi, amini na ne sosai, tare muka taso da shi. Wallahi ranka ya daɗe, ba da kai nake wannan waƙar ba. Sarki da kansa yayi magana yana masa nuni da hannu alama ya tashi, sannan ya ce zaka kai ni wajen mai garin ƙauyen ku? An gaba ranka ya daɗe, amma ba da mazgin nan fitowa sai dai idan a cikin akori. Kai hattara bawa, ka iya bakinka, mai martaba ya fi ƙarfin mashin, kai motar ma ba kowace yake hawa, a kiyaye. Gyaran kuran, gyaran gyara mun kuran. Queen, shigo mu zauna. Kamis ka shiga da sauran fadawa, kowa ya zauna. Allahu akbar, yau ni Ilu, yau ni zan ɗauki sarki da kai na. Rigarsa ya cire ya shiga goge ƙuran da rigarsa, sannan ya shimfiɗa rigar. Ɗaya daga cikin fadawa ya zo ya shimfiɗa darduma tare da ajiye fruit, sannan mai martaba ya nannaɗe babbar rigarsa ya shiga. Queen ɗinsa ma ta shiga. Ilu ya sa hannu zai ɗaga, ya ji ta yi nauyi, jar buhu. Wannan irin keken ciki, ai dole a siya min sabuwar kura. Magana kake ne? A'a a'a, ranka ya daɗe, suna zuwa. Zuwa wani kurmi, kuran ta daki wata dutse, daga sarki har momi sai da suka gwara goshi, rawanin mai martaba ya faɗi. Bawa Allah, tsaya a da cire wannan alkyabbar da babbar riga. Ilu ya ja ya je ya tsaya ya doki wata bishiya, gaba ɗaya fruit suka tarwatse suna marin fuskar sarki. Wani irin kuka kura da ya ɗaga cikin fadawa sa yayi ya riƙe kurar suka ɗaga ta sama. Mai martaba da queen sun cika a haka har suka isa ƙauyen Gogel. Zuwan su yayi daidai da lokacin da samarin nan suka fara jigawa Nisha gora da sanduna bata ko motsi kirki. Police ya ɗina bindiga ya harba ta sama, da gudu suka fara watsewa har suna cin karo. Da sauri Mommy ta je gurin Nisha ta ɗago ta sama tana kiran sunanta. Aisha, me kike musu? Ki faɗa min please my baby, me yasa za su dake ki? Hehehe mommy, ba su dake ni ba, kawai dan sanda suka buga min, suna jin na ce zan kira ɗan sanda suka rikice, hasali ma bugawar suka yi, haƙuri suke bani. Mommy, su waye wa'ancan? Sarki Mu'azzam ne da tawagarsa. Me kika ce mom? Mun shiga uku, me ya faru yau sarki da kansa a wannan ƙauye? Amma na ga sun tafi da daɗi, ina za su? Gidan mai gari. Mai martaba na isa, mai gari yasa aka musu tarba na musamman, sannan suka fara magana. Sai da mai gari ya gaya musu komai, amma ya ɓoye musu yadda Hassan ya mutu. Sannan ya shiga cikin gida ya kira Goggo, tana zuwa ita ma ta musu bayani, sannan ta je gida ta ɗauko duk abin da aka tsinta Hassan da shi, har da kayansa ta kawo. Sai da bata faɗa musu akwai kuɗi ba. Tana kawowa momi ta fiske su. Mijina, kalli ka ga, wallahi kayan su ne wannan, ni na siyo musu su uku. Kalli wannan ya kalli wannan, wallahi ɗana ne shine. Allahu akbar, baiwar Allah, na gode. Duk da ɗana ya mutu amma zaki ji daɗin rayuwa. Na gode. Ba ku san muhimmancin wannan 'yar ƙaramar ƙarfen zinarin ne wanda ko shi kuka sai da za ku matuƙar amfana. Gaskiya za mu tafi, amma za mu dawo insha Allah. Gurin mai gari ta so mu tafi. Kin ji? Wayyo kafata momi, ina tunanin sun yi min targaɗe.
A kafata. Ki tafi kawai, zan jira ku a nan gidan Delu. Okay my baby, take good care of yourself. Bayan awanni 2 mai martaba da Momi suka fito gurin mai gari. Momi na kuka kamar ranta zai fita. Shikenan, ba rabon daga ɗana, ashe yaro na ya rasu, ashe hidimar da yarki ta yi da ɗana kenan. Ɗana ya girma har yayi aure. Ayya Hassan, ayya, ba rabon ganawar mu, ban sani ba, cikin ban sa ka cikin idanuna ba, ko fotonsa ba su da shi. Na gode wa Allah da yarki ta ɗauke shi, na gode. Ku zo mu koma gida, kila son na can yana neman mu. Mashin ne shida shida mai gari yasa aka kawo su cikin daga ciki daga cikin gari, suka zo suka ɗauke su zuwa gurin motocinsu. Tafiya mai nisa suka yi kafin suka isa cikin gari, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa. Momi Hussein ta hana Nisha komawa gida, a cewarta ita za ta riƙe ta gani a madadin Hassan. Suna isa bakin gate, Hussein na isowa. Gadi ya zo ya buɗe musu gate tare da yi musu sannu da zuwa. Tun kafin direba ya ƙarasa fakin motar, Momi ta fita tana kuka mai tsuma zuciyar. Ɗakin ta shiga ta faɗa kan gado, kuka take sosai mai cin rai. Hussein da ya yi fakin motar ya fito, ya yi daidai da fitowar Nisha tare da mai martaba, ya sa ɗaya daga cikin fadawarsa ya shigar da Nisha ciki. Da sauri Hussein ya ƙaraso inda take yana kwala mata kira. "Friend, friend, dan Allah ki tsaya, magana zan miki." Tana cewa ta ce, "Kai min text batun tsayawa kuma ina da time ɗin da nake saurara mutane, muddin ta wuce bana ko juyawa na kalle su, musamman na doka, no respect a cikin idona." Da sauri ya sa hannu ya cire eyeglass ɗinsa ya yi wurgi da shi. Tana ganin haka a cikin zuciyarta ce, "Wa Hussein, kai ɗin kyakkyawa ne a fili kuwa." Taɓa baki ta yi suka shiga cikin gida. Tunda Nishi ta shiga take mamaki, kyau irin na gidan Sarki Ma'azzam ya tsaru iyakan tsaruwa. Gefen da aka kaita kanta sai da ya ɗaure tsabar kyansa. Jakadiya ta tuna mata komai. Kaya ta cire ta shiga toilet ta yi wanka, da ke ba ta sallah amma ta yi alwala kafin ta fito ta ga har an ajiye mata kayan da za ta saka. Bayan ta gama shiryawa ta zauna ta yi addu'a sosai. Wannan yana daga ɗabi'ar Nisha, idan tana period ko wani lokacin sallah takan yi karatun Alkur'ani sannan ta yi addu'a. Bayan ta gama ta nanaɗe darduma ta ci abinci kaɗan ta kwanta. Hussein ne ya shigo babban falon hannunsa riƙe da wayoyinsa. Jabir da ke zaune ya kalle shi ya ce, "Man, yau kan yau ya na ganka so silent haka, ko dai baka watsa wine ba ne?" "Dalla kai faɗin rainin wayo ne. Nishi tana cikin gidan da zan sha wine? Ko ka fara hauka ne? Da gaske kake?" "Kwarai kuwa, ka san dai bana ƙarya, sai dai na faɗa ba daidai ba." "Congratulations bros, na taya ka murna sosai gaskiya. We have to celebrate this. Ka ce mu yi casu kawai. Come on, let's go. Ina da wasu sabbin fitowa ƙananun jin daɗin ka sosai, shi yasa nake son ka bros, kana sa ni nishaɗi." A tare suka tashi zuwa ɗakin Jabir. Kwalaben wine masu tsadar gaske suka ɗauka su zuwa ɗakin Hussein. Jabir ya ɗauko wata kaset na music ya sa, sannan ya ɗauki waya zai kira Jennifer. Hussein ya fiske wayar. "Man, kar mu yi haka, wannan wani irin tsiya ne? Nisha na cikin gidan nan zaka kira min Jennifer? Kana hauka ne? Come on, mu sha kawai, na fasa kiranta." A haka sai da Hussein ya shanye duka sannan Jabir ya ƙyale shi. Ya ɗauki wayar Hussein ya kira Jennifer. Tana zuwa ya ce, "Kar ki taɓa yarda ki sakaci da wannan damar ki yau, ki tabbata kun haɗu, kar ki kulle ƙofar, ki bar shi a buɗe, kin gane ai." Wani shi umman murmushi Jennifer ta yi tare da shiga ɗakin Hussein. Ni kuwa na ce bari na leƙa Nisha. Momi ce kwance saman gadon Nisha, inda ta ɗora kan Nisha a cinyarta tana tsefe mata kai, suna hira cikin Nisha na bata labarin Hassan. Dariya Momi ke yi sosai har da riƙe ciki, sannan ta ce, "I love you Hassan, I love you my son son baby na. Kin san wani abu kuwa?" "A'a Momi, sai kin faɗa." "Bari na baki labarin sa lokacin suna yara." Gidan Sarki Ma'azzam gida ne na mulki da sarauta. Sarki yana da mata uku. Hajiya Zainab ita ce uwar gida, yaranta bakwai duka mata. Sai Hajiya Safiya, Allah bai bata haihuwa ba. Ta ukun Gimbiya Zaituna, yar Sarkin Zazzau, ita matan da ya aure ta kusan shekara 10 bata samu haihuwa ba. Ni kuma sunana Nana Fatima, mahaifina haifaffen Barkin Ladi, a nan muke da zama, cikakken mutum mai riko da addini matuƙa. Haka yaransa. Mahaifiyata ita kaɗai Abba ya aura, Allah ya bata yara biyar, dukansu mata. Mun sha wahala, ta sha tsangwama gurin dangin miji, wulaƙanci iri-iri ta sha ganinsa har da gori ko a jikinta. Ta dage mana sosai da karatun Alkur'ani. Ni ce babba, haka yasa ta fiye yi min tsanani.
In taƙaice miki, babana ba shi da halin saka mu a makarantar boko ta islamiyyar ma da muke biyan ₦100 duk wata, sai a bi mu gurin wata 5 ba mu kawo ba. Amma duk da haka ummina tana tura mu kuma tana koya mana a gida. Za mu iya kai sati ɗaya ba tare da mun ɗora tukunya ba, sai dai maƙotanmu sukan aiko umma na ƙanzon tuwo shi muke sarrafa shi mu ci. Wataran da gishiri za mu yi kwaɗonsa mu ci. Da hakan duk matar da ta tsinci kanta a gidan miji, duk daɗi da rashin daɗi ta zauna kuma ta gode wa Allah, don duk talaucinsa akwai wanda ya fi su. Baby, to ma mu su waye da Allah ba zai jarabce mu ba? Shin akwai wani gida da ya fi gidan fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Suna kai watanni 3 ba tare da sun ɗora tukunya a wuta da sunan girki ba, ruwa da dabino da shi suke rayuwa. Kin ji gidan wanda bai taɓa ƙarya ba, kin ji gidan da idan ya ɗaga hannu ya roki Allah babu shamaki, amma sukan kai watanni 3 babu abinci. Ni da ke asuwa a rana za mu yi karya, za mu taka kiyashi ga zunubai sur kawunan mu, amma mu ce Allah ba zai jarabce mu ba. Wallahi yar uwa, duk yadda kike tunanin talaucin ku, akwai waɗanda suka fi ku. Gaskiya samun uwa irin ummina sai an tona, dan tsakaninmu da ita babu kunya. Tun ina da shekaru 10 ta fara yi min lecture akan period da yadda zai zo da kuma yadda zan yi karatu sosai take min akan sa. Dan haka ko da na fara tunasarwa kawai ta min tare da tsoratarwa. Ban taɓa yin ba duk da na kasata. Ummina da abbana ba su yarda ba. Haka muka ci gaba da rayuwa da dadu ba daɗi cikin so da ƙaunar juna. Ina da ilimi sosai, amma ai kin ganni gurguwa ce, a haka aka haife ni. Hakan ne ma yasa ake kira na da Shatu Gurguwa. Babu ke ba samun mijin aure, wannan shine kirari na. Bana damuwa, amma wani lokaci na kan yi kuka idan ina zaune zaki ga wani ya ce ina sona saboda kyan fuskata da daradaran idanuna da Allah ya min. Wani abun mamaki, ina tashi sai ki ji suna cewa ashe ma gurguwa ce, cap a kai kasuwa. Ba zan iya da cangala kafa ba. Don haka islamiyyar mu suka cewa na riƙa zuwa kyauta. A haka muka shiga musabaka. A lokacin ina da haddan izufi 40. Murna murna na riƙa yi ni da yan uwana da aka ce Sarki Mu'azzam da gwamna za su zo. Kamar wasa muka fara karatu har muka gama. A ranar da za a raba kyauta, a ranar sarki ya zo da deputy gwamna. A tsarin yadda yake, duk wanda ya zo na ɗaya za a bashi microphone ya karanta. Aka yi, ban taɓa tunanin zuwa na farko ba, sai na ji an kira sunana, amma aka ce na zauna. Wani ɗan agaji ya kawo min mic, Suratul Muhammad na karanta. Baby, manyan malamai da suke gurin sai kuka suke. Allah ya bani baiwa da zaƙin murya. A lokacin da na gama, sai babban malamin nan na ƙasa ya karɓi mic, addu'a ya yi min sosai tare da yi min albishir na samu kujerar hajji zuwa Saudi. Deputy gwamna ya min kyautar mota da gida. Sarki Mu'azzam kuwa yana tashi je har gaban malamin ya ce dan Allah ya neman a bashi aure na. Wani abin mamaki shine yaran makarantar mu suka riƙa ihu suna cewa sarki gurguwa ce, ba ta da kafa, gurguwa ce. Hawaye sun fara bin kunci na tsabar bakin ciki. Shine shin menene aibu na? Ba fa ni na halicci kaina ba, me yasa mutane ke kyamata dan kawai Allah ya yi ni gurguwa? Karaf na jiyo sautin murya sarki na cewa ko da mahaukaciya ce gurguwa kurma, ina son aurenta a haka, saboda Allah ya mata wani irin baiwa cikin muryarta. Sai a lokacin na ɗaga ido na kalle shi, sai dai fuskar sa a rufe. Bayan ya gama jawabi ya koma ya zauna. Wacce ta zo mana gwarzuwar shekara kuwa Hafsa makauniya ce ita ma. Deputy gwamna ya ce yana son aurenta. Rungume juna muka yi muna ta kuka. Dama ni ke raka ta makaranta, ƙawata ce sosai. Jiyawar da zan yi na ga 'yan makarantar mu sun ɗauke min sanda, kuka na sake fashewa da shi. Yadda zan koma gida a haka ba wata murya muka jiyo yana cewa ku zo ku shiga, ni ne direban ku daga yau. Muna cikin na buɗe baki zan yi magana, sai ga deputy gwamna ya fara yi wa Hafsa magana. Ya ke ma abociyar karatun Alkur'ani wanda rashin ganinta bai sa ta fidda tsammani daga rama Ubangiji ba, sai dai ina ƙara godiya ga Allah da ya yi ki makauniya, dan tabbas da a ce kina ganin irin kyan da kike da shi da girman kai ya kama ki, dan ke ɗin kyakkyawa ce matuƙa, hasali ma makantar ita ta ƙara miki kyau. Tafin hannunta ta sa ta rufe fuskarta alamun jin kunya, shi ko sai murmushi yake ɗaukar sandarta yayi ya miƙa mata tare da faɗin daga yau Baki da matsalar ɗan jagora masoyiyata. Murmushi na yi dan sun matuƙar burge ni sosai. Mommy, mommy, zo ki ga Brother Hussein. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zumbur suka miƙe a tare suka nufi ɗakin Hussein. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ci mu a cikin shiri na gaba don mu ci yadda za ta kaya. Shin me ya faru da Hussein? Ga kuma Jennifer dai tana ɗakin shi, kuma Hussein daga duka alama a maye yake. Shin me Jennifer ta mishi? Sannan kuma a cikin wani hali Momi da Nishi za su tarar da shi? Sai mu haɗe a cikin shiri na gaba, za mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.